Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau kuma babbar jaruma wacce aka fi sani da Momee Gombe, wacce take hawa waƙar Hamisu Breaker, ita ce ta sami tsautsayi. Ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo har izuwa ƙarshensa don ku ji yadda gizon yake saƙa. Momee Gombe wacce take 'yar asalin garin Gombe ce, wacce aure ya kawo ta garin Kano, daga bisani kuma inda auren nata ya mutu, daga nan ne ta fara shiga waƙoƙi, sannan ta fara fitowa a fim. Ta yi nasarar shiga dai fina-finai ne da dama wanda suka daɗa ɗaukaka ta, amma dai batun da ya fara ɗaukaka ta shine waƙar Hamisu Breaker wacce suka yi. Wani waƙa dai sun yi ta ne a lokacin lockdown, lokacin da mutane suke cikin damuwa na zaman gida. Amma dai duk da wannan damuwar da ake ciki ta zaman gida, sai ga waƙar tasu ta Hamisu Breaker wacce ake kira da Jaruma ta ɗau hankalin mutane, inda akan YouTube mutane da dama suka kalle ta aƙalla kusan miliyan 5. Wani waƙa dai ta daɗa ɗaukaka Momee Gombe wacce take fitowa a waƙoƙi da dama, wacce kuma ita ce wacce Hamisu Breaker ya fara yin waƙa da ita har ya kai ga ya daɗa ɗaukaka, inda kowa ya ɗaukaki juna, ta kasance waƙar ta tambara su. Ita dai Momee Gombe ta yi batunta ne a kan Facebook, inda take cewa bayan ta saka hotonta wanda yake ɗauke da hannunta ya karye, take cewa ina buƙatar addu'a ya jama'a, kasancewar ina cikin matsala, na sami karaya. Wannan batu da take yi a Facebook nata, mutane da dama dai suna ta mai da kalamai na Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe, kasancewar jarumar tana da masoya da dama, wanda kuma shi ma Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin wanda suke da masoya a tare. Tun bayan yin wannan waƙar ce ta ja musu masoya da dama. So da yawa dai an sani cewar masu shirye-shiryen fim, musamman ka ce za ka fito a jarumi, za ka iya fitowa a jarumi amma kuma waƙa ba ta da matsala. Amma in ka fito a jarumi za ka iya gamuwa da ƙalubale na gudu ko kuma wata harka ta kasada. A irin wannan harkokin ne dai na kasada an sha gani mutane da dama wasu suna karyewa, wasu kuma suna jin ciwuka, wanda ko da a fina-finan da ake yi na Turai za a ringa ganin hakan. Ko a nan ma an samu shigen irin haka, inda aka samu wata jaruma aka ce ta biyo ta gefen sokawai, tana cikin tafiya ne akan sokawan sai burma, inda ta faɗa cikin masan. Wasu suna dariya, wasu kuma suna cewa a ciro ta, inda mata 'yan uwanta suka kai mata ɗauki da wuri, inda suka miƙa hannu kuma ta kama aka fito da ita jikinta duk kashi, inda ta shiga gidan da ake shooting ɗin aka ringa watso mata ruwa tana wankewa, wasu suna dariya, wasu kuma suna cewa Allah ya kiyaye. Cikin irin wannan ne ya faru da jarumar wato Momee Gombe, inda ta samu matsala ta karaya. Sai dai jarumin shi ma ya bayyana cewar Allah ya bata lafiya, kasancewarta na abokiyar aiki. To mu ma abin da za mu ce shine Allah ya baki lafiya ya tashi kafaɗu. Idan yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku za ku fara gani.